Tun bayan sakin wannan takarda da ke ɗauke da wannan bayani, ɓangarorin biyu da ke hamayya da juna suke tofa albarkacin bakinsu a bisa fahimtar kowane ɓangare. Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzurci shine lauyan jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar, yayi ƙarin haske kan matsayarsu game da abin da takardar ta ƙunsa.
Mun karanta, za ka gani da kansa a kotun ta tabbatar da cewa ta jingine hukuncin kotun da ita tribunal ta yi. To, ala ayyi halin dai, koma me ya faru, shi abin da nake so ka fahimta ta mahangar shari'a shine, a shari'ance kwafi na shari'a shine abin da ake riƙa hujja da shi, kuma shine ma za ka je in wani mataki za a ɗauka a kai da kwafi na shari'a, ba da abin da ita kotu ta faɗa a cikin kotu za a ɗauka ba. Misali, yanzu INEC ba ta da hurumin da za ta yi wani abu ko wata umarni ko oda da kotu ta bata halta sai an kawo mata rubutaccen hukuncin. Haka in za ka je in appeal ma za ka yi, za ka tafi Supreme Court, rubutaccen hukuncin za ka tafi da shi, kamar yadda rubutaccen hukuncin tribunal din muka yi compiling muka kawo gaban ita kotun appeal din.
To sai dai a nasa ɓangaren lauyan jam'iyyar APC, Barista Abdul Fage, ya yi bayani kan yadda suka kalli abin da wannan takarda ke ɗauke da shi.
Judgment ne guda huɗu: akwai na INEC, akwai na NNPP, akwai na Abba Kabir Yusuf, ga kuma cross appeal ɗinmu. A duka sauran guda uku ba inda aka yi wannan kuskuren sai a wannan guda ɗayan, kuma shi ma a guda ɗayan a feji ɗaya ne. Shi ma kuma a feji ɗayan in ka duba za ka ga paragraphs ne guda biyar, amma a paragraph biyu ne aka yi kuskure, sauran duk daidai aka yi.
To koyaya masana shari'a ke kallon wannan dambarwa? Barista Abba Hikima lauya ne mai zaman kansa a Kano.
Tun daga feji na 10 na wannan shari'a har feji na 67, ba ko ina ya nuna cewa jam'iyyar APC ita wannan kotu ta bawa nasara. Sannan kuma sauran alkalai na wannan kotu, da shi Bitrus Sanga wato da kuma ɗaya shi Latif Adebayo, dukansu alkalai ne a cikin wannan shari'a, kuma sun ba da gudunmawa, su ma sun faɗi nasu ra'ayikan. Su ma a cikin nasu ra'ayikan kowa ya faɗi cewa ya kori, wato ya ainihin tabbatar da hukuncin kotun ƙasa.
Har ila yau lauyan ya ce jam'iyyar NNPP ita ce za ta ɗaukaka ƙara a kan wannan hukunci, ba jam'iyyar APC ba.
So saboda haka a fahimta ta, wannan shari'a an yi ta ne wato against Abba Kabir Yusuf, ma'ana shine karasa wato bai samu nasara a Court of Appeal ba, amma kuma lalle an samu kwan gaba kwan baya, kuma lalle shi ya kamata ya ɗauka ƙara ba jam'iyyar APC ba.
Abin da jira a gani yanzu shine hukuncin da kotun koli za ta yanke akan wannan batu bayan karar da za a ɗaukaka gare ta.